Yadda za ka duba ko ka yi nasarar samun shirin N-Power Batch C, wato an saki shortlist, yadda za ka duba ka ko ka yi nasarar samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Na san kusan kwana 2 ko 3 da sakin shortlist na N-Power, wanda mutane da dama sukan ji shiru, ko in ce sun ji shiru, saboda har yanzu ba su ji daga gare ni ba. To dalilin da ya sa kuka ji ni shiru tun a lokacin da aka sake ban yi bidiyo a kai na sanar da ku kan cewa an saki ba, shine saboda shafin, maganar gaskiya, yana da nauyi. Saboda kun riga da kun san shafi na N-Power, tun a lokacin da ake yin rijista na N-Power yakan yi nauyi a farko farko. To shine na ɗan jinkirta na ɗan wasu kwanaki domin na ɗan ga shafin ya zama daidai, sannan sai na yi bidiyon a kai, saboda mafiya yawa daga cikin wannan channel sun dogara da sai sun ji daga gare ni sannan suke tabbatar da wasu abubuwan. Saboda haka ina godiya da wannan hakan. So maganar gaskiya, an saki shortlist wanda tuni wasu ma sun fara samun saƙon congratulation, wasu kuma har yanzu ba su samu ba. Sannan wasu ba su ma san da an fara sakin ba. To maganar gaskiya an saki, saboda haka link ɗin yana description wanda za ka shiga ka duba. Duk da dai shafin yana da nauyi, bai fiye buɗewa ba. So amma idan ka san link ɗin za ka iya duba ko ba yanzu ba ko nan da wasu lokacin, saboda kun san a farkon buɗe shi ma haka yi ta bada matsalar nan. Ko ka tashi cikin dare ka gwada, ko kuma ka bari dai sai nan da kamar sati, sannan sai ka ci gaba sai ka duba. To da farko dai, bayan ka shiga shafin kamar haka, zan ajiye muku link ɗin, na gaya muku, a description, sai ku duba shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin, gashi shafin zai buɗe. So shafin na gaya muku yana da ɗan nauyi ne, amma duk da hakan dai ya ɗan yi sauƙi fiye da farko farkon buɗewa, shi ya sa ma. To zai kawo muku wajen login inda za ku sa email ɗinku da password, email ɗinku da password, kamar yadda aka yi a farko kenan. To bayan kun sa, idan ya buɗe sai ku duba daga nan, ga nan inda aka rubuta verification, to nan za ku danna. Idan kun danna nan, so sai dai kuma ana samun matsala kasancewar shafin har yanzu baya buɗewa, wasu ko ya nuna musu verification fail, wasu kuma ko ya sake dawo da su baya. So amma idan kun yi nasarar ya buɗe, nan za ku shiga verification. Wanda idan kun shiga verification, a nan za ku ga saƙon sun karɓe ku ko kuma ba su karɓe ku ba. An tantance ku ko kuma ba a tantance ku ba. Idan an tantance ku, za ku ga saƙon congratulation, wane wane, ka yi nasara. Saboda haka zan nuna muku screenshot na shi irin saƙon da ake gani na karɓan. To ga waɗanda aka tantance su, za su ga saƙon congratulation, sannan kuma za a umarce su da su shigar da thumbprint na hannunsu, wato fingerprint na yatsa kenan. Waɗanda ba a karɓe su ba kuma sai dai su yi haƙuri. Duk idan kana daga cikin wanda ka ci maki daga 50 abin da ya kai 100 kuma ba ga saƙon congratulation ba, to sai ka ci gaba da haƙuri, domin har yanzu ana kan tantancewa ne. Amma insha Allahu in dai har ka ci daga 50 zuwa sama, wasu sun ce ma daga 45 zuwa sama zuwa 100, to kuwa insha Allahu za ka ga wannan saƙon, sai dai kuma a yi haƙuri. Amma shafin yanzu dai yana da nauyi. Ni ma kun ga yanzu gashi na shiga, amma kun ga har yanzu bai buɗe ba a nan wurin. Saboda haka sai mutum ko ya gwada cikin dare ko kuma ya bari daga baya dai. Amma dai ga hanyar da ake bi ake duba: in ka shigo sai ka yi ga verification. Kuma na gaya muku, bayan ka ga saƙon congratulation ɗin, suna buƙatar za ka yi thumbprint da dai sauransu. So sai a jinkirta, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yanzu zan nuna muku screenshot na shi wannan saƙon da ake gani, kasancewar ni ma har yanzu ban samu dama na shiga na je na duba ɗin ba. Amma ga irin screenshot ɗin da za ku gani, irin saƙon da ake gani. To idan sun karɓe ka, haka za ka gani, gashi nan congratulation kaza da kaza da kaza da kaza, duk gashi nan abin da suka rubuta. To sai su buƙaci da ka shigar da fingerprint ɗinka a wannan wurin kenan. Saboda haka idan ya kasance wayarka tana da fingerprint sai ka, idan ba ta da shi, to sai ka je ka nemi wata wanda take da shi, ka iya login na abinka, sai ka je ka tabbatar. Sannan kuma sai a jira mataki na gaba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba da sa'a.